A cikin wannan isnadin akwai wanda za ku ji ana cewa da shi Abu Awana, shine Al-Waddah ibn Abdullahi. Shi Al-Waddah ibn Abdullahi, abin mamaki, gashi malamin hadisi, yana cikin marwaitan hadisi, amma kuma bawa ne. Kun ga wancan lokacin bauta ba ta hana mutum ya yi ilimi, kamar yadda aure baya hana wanda ya aure yi ilimi, baya hana wacce aka aurar ta ilimi. Kamar yadda a wancan lokacin kasuwa da wani sha'anin mulki duk baya hana mutane su ilimi, musamman ilimin addini. To shi wannan Abu Awana ɗin, wanda shine Al-Waddah ibn Abdullah, bawa ne na wani mutum da ake cewa da shi Yazid ibn Afa. Yazid ibn Afa wani babban ɗan kasuwa ne, attajiri ne. Sai zamanto a cikin yaransa babu wanda ya aminta da shi ya sakarwa harkar dukiyarsa irin shi wannan Abu Awana ɗin. Gashi bawa ne, amma sai ya zamanto shi ne komai nasa da kuɗi. Duk abin da za a yi shi yake yi. Kuma yana nan yana ci gaba da, kun san akwai mutumin da in ya fiye kyautata maka ba ka son ka ‘yanta shi. In ka ‘yanta shi sai ka tunanin wa za ka samu, kamar yanzu yaran kanti ne. Yaron da ifi maka biyayya ya fi kulawa da dukiyarka, da wuya ka yaye shi. Saboda in ka yaye shi baka san wanda za ka kawo ba, musamman a wannan zamanin da ake da gaggawa. Sai ka zauna kana ta waɗanda suke ƙarƙashinka, kuna tare da su, sun yi aure, sun yi abin hawa, wataƙila sun buɗe ɗan wani kasuwanci, amma duk da haka suna ganin bauta suke maka. To in mutum bai kai zuciyarsa nesa ba, sai ya fara ɗan yan kalle-kalle, ya kallo can, ya kallo can, har sai ya faɗa cikin ramin da ba zai iya fita ba. To shi sa in ka samu amini a cikin harkar ka, kowace iri kake riƙe shi. Kuma in yana da wasu 'yan matsalolin ma akan ɗan kau da kai a ɗan yi haƙuri da su, saboda baka san kuma za ka ɗauko ba. To shi wannan Yazid ibn Afa ɗin babban ɗan kasuwa ne, kuma ya aminta da Abu Awana. Sai ya ce to wannan shekara za mu tafi aikin haji. Aka shirya aka tafi aikin haji. Da aka zo ko ana Mina ko kuma ana wani guri ne daga cikin guraren aikin haji inda ake taruwa. Sai wani mutum daga cikin irin masu bara sai ya zo ya ce da Yazid ibn Afa, da Allah ka ɗan taimaka min da ɗan wani abu. Sai ya hana shi. Bayan ya tafi, shi Abu Awana ɗin nan sai ga wannan mutum ya cancanci a taimake shi, kuma yana da abin da zai bashi. Bayan mai gidan nasa ya kauce, sai ya bi wannan mutumin a baya, sai ya je bashi dinari 1 ko dinari 2. Sai ya ji daɗi ya ce na gode, Allah saka da alheri. Sai da ya bari an zo ana zaman Mina, an taru, tunda kun san attajirai irin na da, duk inda suka zauna zuwa ake a baibai, saboda za a ci abinci. Ko bayan za a ci abinci, sannan kuma za a ɗan muku alheri. Yau duk mutumin da ya zama to mai kyauta mai alheri, duk inda ya zauna za a zo a taru. In ko ba ka yi, shikenan sai ga mutane in sun ganka ma sai ya canja guri. To sai aka zo an taru ana zaune, wanda aka yi waccan kyautar sai ya dawo, sai ya miƙe, sai ya ce ayyuhan nas, ya ce jama'a ga wata sanarwa. Sai ya ce ku gode wa Yazid ibn Afa, ku yi masa godiya, ya nemi kusanci da Allah, ya ‘yanta bawansa Abu Awana. A gode masa. Mutane su Allah sarki alaji, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya saka maka.